Ta isa haka mana. Kai. Da Allah kamshi ya haƙuri. Kwalliyar nan ya isa haka. Aikin yi kyau ko yanzu hajiya. Kin yi kyau fa. A kori kowa da kowa.
Ya kika gani?
Haba hajiya. Kin bayyana kamar wani farin wata. Takunki mai ban tsoro. Ƙamshinki hajiya mai haukata maza. Idanki mai firgita samari. Daga ke an gama. Hey!
Hajiya, da hankalinki kin ci 2000 sai kuma wani fatan.
Tas da ke Godiya nake Hajjaju.
To, matan arziki.
Godiya nake manyan mata.
Sai an jima Matan tsiya kuma.
Godiya nake manyan mata, daga ku an gama kwalliya. Allah!
Ni ban san dalilin da ya sanya kike zuga wannan yarinyar ba. Sai wani fasa mata kai kike, gaba ɗaya ta bi ta raina mutane.
Hajiya, kada ki ga laifina. Ke ma yanzu in na gama maki kitso sai in maki kirari. Ni da nake biɗan kuɗi. Hajiya, kuɗi ba na fito ne ba.
Ni fa kallon Samiran nan kawai nake yi. Da kun ga gidansu da kun sha mamaki. Gidan ƙasa ne da su, ko rufin girki babu a gidansu, amma idan ta fito titi sai wani iya yi da yanga.
Kun ji ko? Don haka gaba ɗaya na tsani yarinyar nan wallahi ba na son mace mai iya yi.
Ku dai ko dai kishi ne, domin na fuskanci kamshi tana firgita ku. Da ta jiro gidan nan, kowa hankalin shi akan ta yake.
Salamu alaikum.
A'a, amu wa alaikum salam. Manyan mata, manyan mata, maganin ƙanana. Bismillah, ku zauna mana.
Ba zama ya kawo mu ba. Ba zama muka zo yi ba wallahi. Zo mu ganki minti ɗaya sai ki dawo.
Lafiya Hajiya Safina?
Lafiyar ne yasa na ce ki zo. Ai yanzu nan za ki dawo, ke dai taso mu ji. Daure ki tashi. Minti ɗaya.
Minti ɗaya kawai taso.
Da Allah ya haƙuri, ina zuwa ko?
Da Allah ki yi haƙuri. Ki haƙuri ko?
Bismillah, ku shiga. To na hana ku shaye-shaye a waje shine kuka shigo min cikin ɗaki? Eh?
Sorry Hajiya Fati. Sorry Hajiya. Kin san ba mu dan hau kan gajimare ba, ba za mu iya tafiya ba. Yes. Sorry I was.
Ku tashi ku yi waje.
Sorry Hajiya Fati. Yanzu mun yi
Ku yi waje na ce ko?
Bari a nuna muku yadda Samira ƙamshi take tafiya tana yanga. Nayi. Nayi.
To ai kin manta baki ɗauki madubin ba.
Na yi kyau kuwa? Na yi ko ban yi kyau ba?
Mummunan abu ne ya faru, shine muka zo neman taimakon ki Hajiya.
Ai kar ku damu. Kun san ni na zama kaman ƴar uwarku. Ba abin da ba zan iya taimaka muku ba.
Mun ji daɗin bayanin ki sosai, wannan ya nuna mana muna da tabbacin goyon baya 100% a cikin wannan al'amarin. Kamar yadda kika sani, Safna har yanzu tana cikin matsala da tashin hankali tun da aka auro matan nan. Abu ya zo kamar da sauƙi yana tafiya a hankali, amma yanzu abu duk gabaki ɗaya ya dagule ya kwaɓe.
Ai sai da na gaya mata. Na ce ta tashi tsaye don ta san duk yanda za ta yi ta ga ta ƙwato mijinta. Yarinya ranar da ta zo kitso Maryam, yarinya sai wani gwalangotse take yi. Kaman ba ƙashi a jikinta.
Oh, sabon munafunci. Ai albashirinki yanzu, ai yanzu din ne ta tashi tana gab da ta taɓo saman bakwai.
Kin ga malam ne ya bamu ƙullin magani. Za a saka mata a gashinta, amma fa sai kin a siyasance a fusace za ki saka lokacin da ba kafin mutane ko babu idon mutane. Muddin garin magani ya taɓa gashin nan, Kashin shedaniyar ya riga ya bushe.
Wa za a sawa?
Kishiyar ta mana.
Kishiyarta?
Ƙwarai.
Ba zan iya ba.
Haba Hajja. Kin san halin da ƙawarmu take ciki. Taimakawa za ki yi. A samu, ai wannan abin don ta samu ta ƙwace mijinta, mijinta ya dawo hannunta.
Haba Hajja Fati. Ki kwantar da hankalinki, wannan ba abin tada hankali ba ne. In dai maganan kuɗi ne, zan ninka miki ninki 100 akan kuɗin kitson da nake biyan ki.
To ta ina za a fara?
Kin ga ita ma tana zuwa wannan kitson. Ba lallai sai kowa ya san kin saka mata ba. Haba Hajiya, sai ka ce ba ke kike koya mana kisisina irin na zamani ba?
Kin san fa halin da ƙawarmu take ciki. Ke za ki taimaka mana. Mu samu ta ƙwato mijinta, ya dawo hannunta.
Kun same ni a daidai a lokacin da kuke da buƙata. Ko kafan alƙalami.
Sai
Hajja mu kenan, sai Hajja.
Hajja ba dole ne aikin ki yana kyau.
Aiki ba mai kare ki.
To, yau wani irin kalan kitso kake so?
Duk wanda kika yi yana miki kyau ko?
To ya isa ka daina zuga ni. Yanzu ya kamata ka tafi, kaga lokaci ya ƙure, ni bari in shiga ciki.
To amma kin manta ba miki kuɗin kitson ba.
A'a, ka manta na ce da akwai ragowar na wancan satin?
Ni kuma na ce miki wannan canjin da ya rage naki ne?
To na ƙi, ba zan karɓa ba. Sai ka dawo.
To shikenan.
Ai sai kin yi da gaske, Maryam. Saboda kishin wannan zamanin ba a yin shi a kwance.
Wallahi ni ba ni da damuwa sam da ita. Fata na mu zauna lafiya da ita kuma in zama mace ta gari a gidan mijina.
Ai alama ya nuna ke ce ma mai gaskiya. Ai da sannu za ki ƙwace mijinki.
Kana kamar ba mutane ma a gida.
Ai kin san sai weekend zaki gansu da yawa, irin Asabar da Lahadi. Yau ranan aiki ne, duk suna gun aiki. Wallahi tallahi. Amma fa kitson nan naki yayi kyau.
Assalamu alaikum. Me kusa gidan ne?
To,
Wani nake ji?
Ina zuwa. Kare da gudun lahiya. Ai matar gidan za ka tambaya.
Me wannan kika ɗauka da mai wani? Maryam.
Turaren wutar da kake son ƙanshin sa shi na kawo.
Dan Allah je ki, je ki Allah je ki, je ki, je ki yana ba. Haba.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Yau kuma turaren wutan da kake son ƙanshinsa shine ya zama mai wari? Turaren wutan da kake ƙauna kake marari shine ya zama maka wari. Dama kullum da yawa a dajin zuwa rafi da tulu. Abin ne nake ji. Turaren wutan ne yau mai wari?
Wai me kika sa cikin ɗakin nan ne ke wari haka?
Turaren da kake so shi nisa.
Wani irin turare? Bari mu fita baki kamar zan yi.
Me ke wari? To ko bera ne ya mutu ni ban sani ba. Duk abubuwan da ka ce suna wari a ɗakin nan na fitar da su. Aƙalla na fitar da kayan ɗakin nan ya kai so uku. Ka buɗe hancinka mana ka ji.
Kin gani? Ki haƙuri. Wallahi babu yadda na iya ne, ba wai ina miki haka ba ne da gangan. Bayan fa kayan da suke cikin ɗakin nan naki. Gaskiya ke kanki wari kike yi.
Haba Jafar. Ina cikin yanayin da ka fi so na. Sababbin turarukan duk da ka siyo. Shi na fesa a jikina, ka shinshina jikina mana ka ji.
Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri. Ba wai zan fita ba ne saboda ina gudun ki. A'a. Illa sai dan haka ne mafita a gare ni. Saboda haka ni a falo zan je kwana gaskiya.
Haba Jafar. Jafar. Na shiga uku. Wannan wace irin masifa ce. Me yasa hancin Jafar ya sha bamban da sauran mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, idan ka nisance ni, zan dawwama cikin tashin hankali har abada. Idan ka nisance ni, idaniyana ba su taɓa daina zubar da hawaye ba.
Wannan abu shine abin kunya mafi girma da kake so ka aikata a rayuwarka. Ya za a yi kana magidanci ka kwana a falo? Idan mutane suka ji wannan magana, me za su ɗauka kenan?
Kin ga babu wanda.
Ni karan kaina warin nan ya takura min, yana damuna. Don haka ka yi haƙuri, ka tashi ka zo mu tafi ɗakina ka je ka kwanta. Ka ji? Ɗan taso.
Na cika umarnin gimbiya sarautar mata ko?
Gimbiya kuma? Ai gimbiya tana gida ko ka manta ne?
A dan Allah ki daina min wannan magana.
To shikenan na ji ka yi haƙuri. Amma dai ka sai ya kamata ka yadda ƙwallon mangwaro ai ka huta da ƙuda ko? In ba dai so kake wari ya kumbura mu a kai mu mutuwari mu ai mu tafi barzahu ba.
Kin ga lokaci nake bata, idan bata gyara ba komai zai iya faruwa.
Allah ya sa.
Me haka? Hajiya ki ƙyale ni in ce wannan munafukar mutunci.
Ke ce annamimiya, magana dai na faɗa. Ƙarya ne ba kya yawon ta zubar ɗin babu wanda bai sani ba.
Ke, ni yanzu kenan ban isa in ce a bari a bari ba kenan? To kun ga kowace mace ta ɗau jakarta ta ƙara gaba, kitsan ne na fasa ba zan yi shi ba.
To ai ina ganin kamar a 5,000 zai ishe ki ko kuɗin kitson.
In ma bai isa ba nan cika maka, in ya so idan na dawo gida sai ka mayar mu.
Hello? Eh ina ji.
Ɗauki ki ƙara gaba.
Ai ko baki faɗa ba, dama tafiya din. Dan in na ci gaba da ganin wannan fuskar, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, shegiya mai siffan ƴan wuta.
Ai dukkan siffan 'yan wuta suna tare da ke, karuwar gida.
Karuwar gida. Ga ki babban karuwar gida.
Kai, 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 kai! Wake ba za a ce ki bar abu ki bari ba? Eh? Wake ba za ki kin ga dan Allah ɗauki da kanki ki ƙara gaba. Na gaji da masifan gidan nan. Na gaji, na gaji, ku ƙara gaba dan Allah. Me haka?
Za ki gani.
Za mu ƙara gaba.
Za ki gani na ce miki za mu haɗu a gaba.
Ƙara gaba. A ƙara gaba garin su.
Ƙara gaba. Ke kuma ya isa.
Ce wallahi da zan fayyace muku abin da matan nan take ciki.
Ya isa. Duk masifar ki ce da shegen gulman ki da shegen surutun ki ya janyo wannan masifa a gida. Kina ta zagin mata, kina ta zagin ta har ta zo kanki baki sani ba. Yi? Ya kamata ki yi wa bakin ki linzami saboda shi ciki ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba.
Ki bar ta kawai Hajiya Fati, ai gaskiya aka faɗa. Bara in zaga ban ɗaki in fito.
He!
Jibe ta.
Wai mai bunu a gindi ne yake kai gudunmawar gobara.
Ya isa haka da Allah ku batta haka, ya isa, ya isa, ya isa. Je ki. A'a. Hajja Safuna, ki yi haƙuri fa.
Hajiya Fati.
Yau kin zo gidan namu kin same shi a hargitse. Yau masifar tasu ce ta motsa.
To ai kansu ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni nan da ke gani ta kaina nake kinga zuwa ne ki mun kitso na zama kamar sabuwar amarya. In ita wancan na ta ya kare.
Ki ce abin ya zo.
Ni da ba za a rena mata ba, da ilimi yana wurin mata, ya'ya suna wurin mata, naira akwai wurin, haba na da gwaggwara yana wurin mata.
Wallahi ina gaya jira ni in gama Hajiya tukunna. Ɗan zauna ga kujera.
A haba. Dala ina dan zuwa, ina zuwa, ina zuwa, zan saki, zan saki. Ji mana ɗan mata.
Ni kake nufi?
Eh ke nake nufi. A dan wannan karan gaskiya ba zan bari ki kuɓuce min ba.
Dama kana nufin ka sani?
Na taɓa ganin ki a ƙofar gidan nan. Amma kuma lokacin da na ganki ƙanshin ki ya ɗauki hankali na sai na ɗan yi abin nan. Ban san ya aka yi ba na neme ki na rasa kika ɓace min. To sai na ta addu'a Ubangiji Allah ya sa in sake ganin ki sai gashi Allah ya sa na gani.
To shikenan. In dai dan kamshi na ne, ni kuma ina yawo da shi a cikin jakana sai in baka ka ta shaka.
To idan kuma ita mai ƙamshin nake so ba.
Ita ma ka samu.
Wato kin gane?
Gaskiya ke ce matar da na daɗe ina ta mafarkin Ubangiji Allah ya haɗa ni da ita. Nakan ganki a mafarki, amma sai dai a mafarkin ma na rasa wani suna nake kiranki da shi. Abu ɗaya da na sani shine ruhinki akwai ƙamshi.
Gaskiya magana ka ta ban dariya kuma ta burge ni. Don haka bari in baka shi a garaɓasa, Samira kamshi.
Ko? Wato ta Jafar kenan, ma'abucin son ƙamshi.
Gaskiya ne.
Amma na ganin ai nan bai kamace mu da tsayuwa ba ko?
Amma gaskiya gidan kitso na zo kuma dole ne yau a mun kitson nan.
A to haka ne, ba damuwa. Kawai ki bani namba wayarki saboda ni kaina akwai unguwar da nake da ita. Idan na gama sai in neme ki ko?
To, ba matsala. Ba za ka tafi gida ba, dare fa yayi.
Me yasa kike so ki kore ni bayan kin riga kin saba mun kasancewa tare da ke?
Na tambaye ka amma kuma ka mayar min da amsa ta. Ni ma haka ban son rabuwa da kai.
Wa ya gaya miki cewa kyanki, ƙamshinki da kuma kasancewa tare da ke abin da mutum zai iya mantawa ne? Ai bari in gaya miki wani abu ɗaya. Har Allah Allah nake yau a ce na mallake kin zama ta.
Ni ma ina fi son haka. Amma kuma yanzu kana tafiya akwai inda za su maye maka gurbi na, ni kuma fa ban da wanda zai maye min gurbin ka. Wai ki dan Allah ba kya gajiya da game kullum kullum game? Kin gani kake kashe min batir, na gaji da wannan game din naki.
Ha ba zan ma kashe miki batir ba, kawai dai yana ɗebe min kewa ne.
Wa yake kira ni?
Jafar ne mutumin naki.
Jafar? Ah, hello? Baby. Ka gani gidan kitso yanzu. A'a, ba kitso ake yin ba, ƙunshi ake yi. Kai baby. To dan Allah dududu minti nawa za a yi a gama yanzu fa? Za a gama man fa. To ma in tambaye ka, duk wannan kwalliyar da ake saboda wa ake? Ba saboda kai ake yi ba. Kuɗin? Kuɗin ba yawa. 20,000 ne kawai. To shi kenan baby.
Gaskiya ne ƙawata. Kina yanka da yawa. Kuɗin kitson kaɗai 20,000, to kuma ina ga sauran kuɗin kayan sauran gyaran jiki kuma.
Ke dai ƙawata kawai ki bari. Allah ne kawai ya haɗa ni da Jafar, tsuntsu daga sama gasasshe. Ni fa a yanzu ban da wani buri a rayuwata da ya wuce kawai in gani tare da shi.
Yarinya kina wuta. Ba kya wasa da maza. Kina burge ni ƙwarai da gaske fa.
Hajiya, to ai kin san maza su zuma ne.
Sai da wuta hajiya. A'a.
Gaskiya ki lokacin ki ne.
Kamshi, wani kin san me yake burge ni da ke? Style ɗinki.
Allah sarki.
Ɗinkunan ki koyaushe na zo gidan nan suna burge ni.
Sutura ita ce mace. Kin gani nan? Ba na wasa da sutura na. Kin ga kwalliya kuma da sa kaya mai kyau shi kan iya ɗaukan hankalin namiji a kowane lokaci. Ko ba haka ba ne 'yan mata?
Haka ne wallahi, gaskiya.
A'a. Gaskiya. Gaskiya ne, kin san me ma? Shi yasa nake so in karɓi namban wayanki dan yanzu zaki ban namban ki.
Dan Allah.
Saboda in na tashi na kira ki na zo har gida na same ki.
Kai ki damu.
Na zaɓi duk wani style ɗin da ya mun sai na ɗinka irin shi.
Ba matsala. Sai kin shirya.
Allah.
Baki ɗaya ya dagule ya kwaɓe.
Ai sai da na gaya mata. Na ce ta tashi tsaye don ta san duk yanda za ta yi ta ga ta kwato mijinta. Yarinya ranar da ta zo kitso Maryam, yarinya sai wani gwalangotse take yi. Kaman ba ƙashi a jikinta.
Oh, tsaba munafunci. Ai albashirinki yanzu, ai yanzu din ne ta tashi tana gab da ta taɓo saman bakwai.
Kin ga malam ne ya ba mu ƙullin magani. Za a saka mata a gashinta, amma fa sai kin a siyasance a fusace za ki saka lokacin da ba ƙafan mutane ko babu idon mutane. Muddin garin magani ya taɓa gashin nan, kashin sheɗaniyar ya riga ya bushe.
Wa za a sawa?
Kishiyar ta mana.
Kishiyarta?
Ƙwarai.
Ba zan iya ba.
Haba Hajja. Kin san halin da ƙawarmu take ciki. Taimakawa za ki yi. A samu, ai wannan abin don ta samu ta ƙwace mijinta, mijinta ya dawo hannunta.
Haba Hajja Fati. Ki kwantar da hankali, ki wannan ba abin tada hankali ba ne. In dai maganan kuɗi ne, zan ninka miki ninki 100 akan kuɗin kitson da nake biyan ki.
To ta ina za a fara?
Kin ga ita ma tana zuwa wannan kitson. Ba lallai sai kowa ya san kin saka mata ba. Haba Hajiya, sai ka ce ba ke kike koya mana kisisina irin na zamani ba?
Kin san fa halin da ƙawarmu take ciki. Ke za ki taimaka mana. Mu samu ta ƙwato mijinta, ya dawo hannunta.
Kun same ni a daidai a lokacin da kuke da buƙata. Ko kafan alƙalami.
Sai Hajjanmu.
Hajja kenan, sai Hajja.
Hajja ba dole ne aikin ki yana kyau.
Aiki ba mai ƙare gumin ba.
To, yau wani irin kalan kitso kake so?
Duk wanda kika yi yana miki kyau ko?
To ya isa ka daina zuga ni. Yanzu ya kamata ka tafi, kaga lokaci ya ƙure, ni bari in shiga ciki.
To amma kin manta ba miki kuɗin kitson ba.
A'a, ka manta na ce da akwai ragowar na wancan satin?
Ni kuma na ce miki wannan canjin da ya rage naki ne?
To na ƙi, ba zan karɓa ba. Sai ka dawo.
To shikenan.
Ai sai kin yi da gaske, Maryam. Saboda kishin wannan zamanin ba a yin shi a kwance.
Wallahi ni ba ni da damuwa sam da ita. Fata na mu zauna lafiya da ita kuma in zama mace ta gari a gidan mijina.
Ai alama ya nuna ke ce ma mai gaskiya. Ai da sannu za ki ƙwace mijinki.
Sai na kamar ba mutane ma a gida.
Ai kin san sai weekend za ki gansu da yawa, irin Asabar da Lahadi. Yau ranan aiki ne, duk suna gun aiki. Wallahi tallahi. Amma fa kitson nan naki yayi kyau.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, shegiya mai siffan 'yan wuta.
Ai dukkan siffan 'yan wuta suna tare da ke, karuwar gida.
Karuwar gida. Ga ki babban karuwar gida.
Wake ba za a ce ki bar abu ki bari ba? Eh, wake ba za ki kinga. Dan Allah ɗauki da kanki ki ƙara gaba. Na gaji da masifan gidan nan. Na gaji, na gaji, ku ƙara gaba dan Allah. Me haka?
Za ki gani.
Ƙara gaba.
Za ki gani na ce miki za mu haɗu a gaba.
Ƙara gaba. A ƙara gaba garin su. Ƙara gaba.
Ke kuma ya isa.
Wallahi da zan fayyace muku abin da matan nan take ciki.
Ya isa, duk masifar ki ce da shegen gulmanki da shegen surutun ki ya janyo wannan masifa a gida. Kina ta zagin mata, kina ta zagin ta har ta zo kanki baki sani ba. Yi, ya kamata ki yi wa bakin ki linzami, saboda shi ciki ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba.
Ki bar ta kawai Hajiya Fati, ai gaskiya aka faɗa.
Bara in zaga ban ɗakin fito.
He!
Jibe ta.
Gulma.
Wai mai bunu a gindi ne yake kai gudunmawar gobara.
Ya isa haka da Allah ku batta haka, ya isa, ya isa, ya isa, je ki. A'a. Hajja Safuna, ki yi haƙuri fa, yau kin zo gidan namu kin same shi a hargitse, yau masifar tasu ce ta motsa.
Hajiya Fati. To ai kansu ake ji. Wai mahaukaci ya fada rijiya. Ni nan da ke ganin ta kaina nake kinga zuwa ne ki mun kitso na zama kamar sabuwar amarya. In ita wancan na ta ya kare.
‘Yan ƙwarya, kin san mata arzikin mata, ni dai ba za a rena mata ba, da ilimi yana wurin mata, da ‘ya'ya suna wurin mata, da naira akwai
Ki ce abin ya zo. Wallahi ina gaya jira ni in gama ajiya tukunna. Ɗan zauna ga kujera.
Allah ki haƙuri.
wurin, haba naɗa gwaggwara yana wurin mata.
A haba. Dala ina dan zuwa, ina zuwa, ina zuwa, zan sake kira, zan sake kira. Ji mana ƴan mata.
Ni kake nufi?
Eh, ke nake nufi. A don wannan karan gaskiya ba zan bari ki kuɓuce min ba.
Dama kana nufin ka sani?
Na taɓa ganin ki a ƙofar gidan nan. Amma kuma lokacin da na ganki ƙanshin ki ya ɗauki hankali na sai na ɗan yi abin nan. Ban san ya aka yi ba na neme ki na rasa kika ɓace min. To sai na ta addu'a Ubangiji Allah ya sa in sake ganin ki sai gashi Allah ya sa na gani.
To shikenan. In dai dan kamshi na ne. Ni kuma ina yawo da shi a cikin jakana sai in baka ka ta shaka.
To idan kuma ita mai ƙamshin nake so ba.
Ita ma ka samu.
Wato kin gane? Gaskiya ke ce matar da na daɗe ina ta mafarkin Ubangiji Allah ya haɗa ni da ita. Nakan ganki a mafarki. Amma sai dai a mafarkin ma na rasa wani suna nake kiranki da shi. Abu ɗaya da na sani shine ruhinki akwai ƙamshi.
Gaskiya magana ka ta ban dariya kuma ta burge ni. Don haka bari in baka shi a garaɓasa Samira kamshi.
Ko? Wato ta Jafar kenan ma'abucin son ƙamshi.
Gaskiya ne.
Amma na ganin ai nan bai kamace mu da tsayuwa ba ko?
Amma gaskiya gidan kitso na zo kuma dole ne yau a mun kitson nan.
A to in haka ne ba damuwa. Kawai ki bani namba wayarki saboda ni kaina akwai unguwar da nake da ita. Idan na gama sai in neme ki ko?
To, ba matsala. Ba za ka tafi gida ba dare fa yayi.
Wayo wayo wayo.
Assalamu alaikum. Me kusa a gidan ne?
To,
Wani nake ji?
ina zuwa kare da gudun lahiya. Ai matar gidan za ka tambaya.
Me wannan kika ɗauka mai wani? Maryam.
Turaren wutar da kake son ƙanshin sa shi na kawo.
Dan Allah je.
Je ki Allah, je ki je ki je ki yana ba. Haba.
Ikon Allah. Ikon Allah. Yau kuma turaren wutan da kake son ƙanshinsa shine ya zama mai wari? Turaren wutan da kake ƙauna kake marari shine ya zama maka wari. Dama kullum da yawa. A jejiri zuwa rafi da tulu. Abin ne nake ji. Turaren wutan ne yau mai wari?
Wanda kika sa cikin ɗakin nan ne ke wari haka?
Turaren da kake so shi ne sa.
Wani irin turare? Bari mu fita baki kamar zan yi.
Me ke wari? To ko bera ne ya mutu ni ban sani ba. Duk abubuwan da kace suna wari a ɗakin nan na fitar da su. Aƙalla na fitar da kayan ɗakin nan ya kai so uku. Ka buɗe hancinka mana ka ji.
Kin gani? Ki yi haƙuri. Wallahi babu yadda na iya ne, ba wai ina miki haka ba ne da gangan. Bayan fa kayan da suke cikin ɗakin nan naki. Gaskiya ke kanki wari kike yi.
Haba Jafar. Ina cikin yanayin da ka fi so na. Sababbin turarukan duk da ka siyo. Shi na fesa a jikina, ka shinshina jikina mana ka ji.
Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri. Ba wai zan fita ba ne saboda ina gudun ki. A'a. Illa sai dan haka ne mafita a gare ni. Saboda haka ni a falo zan je kwana gaskiya.
Haba Jafar. Jafar. Na shiga uku. Wannan wace irin masifa ce. Me yasa hancin Jafar ya sha bamban da sauran mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, idan ka nisance ni, zan dawwama cikin tashin hankali har abada. Idan ka nisance ni, mutane ba su taɓa daina zubar da hawaye ba.
Wannan abu shine abin kunya mafi girma da kake so ka aikata a rayuwarka. Ya za a yi kana magidanci ka kwana a falo? Idan mutane suka ji wannan magana, me za su ɗauka kenan?
Kin ga babu wanda.
Ni karan kaina warin nan ya takura min, yana damuna. Don haka ka yi haƙuri, ka tashi ka zo mu tafi ɗakina ka je ka kwanta. Ka ji? Ɗan taso.
Na cika umarnin gimbiya sarautar mata ko?
Gimbiya kuma? Ai gimbiya tana gida ko ka manta ne?
A dan Allah ki daina min wannan magana.
To shikenan na ji, ka yi haƙuri. Amma dai ka sai ya kamata ka yadda ƙwallon mangwaro ai ka huta da ƙuda ko? In ba dai so kake wari ya kumbura mu a kai mu mutuwari mu aiki mu tafi barzahu ba.
Kin ga lokaci nake bata, idan bata gyara ba komai zai iya faruwa.
Allah ya sa.
Me haka? Hajiya, ki ƙyale ni in ce wannan munafukan mutunci.
Ke ce annamimiya, magana dai na faɗa. Ƙarya ne ba kya yawon ta zubar ɗin babu wanda bai sani ba.
Ke, ni yanzu kenan ban isa in ce a bari a bari ba kenan? To kun ga kowace mace ta ɗau jakarta ta ƙara gaba, kitsan ne na fasa ba zan yi shi ba.
To ai ina ganin kamar a 5,000 zai ishe ki ko kuɗin kitson.
In ma bai isa ba nan cika maka, in ya so idan na dawo gida sai ka mayar mu.
Hello? Eh, ina ji.
Ɗauki ki ƙara gaba.
Ai ko baki faɗa ba, dama tafiya din. Dan in na ci gaba da ganin wannan fuskar.
To ai kwalliyar ta isa haka mana. Kai. Da Allah kamshi ya haƙuri. Kwalliyar nan ya isa haka. Ai kin yi kyau ko yanzu hajiya. Kin yi kyau fa. A kori kowa da kowa.
Ya kika gani?
Haba hajiya. Kin bayyana kamar wani farin wata. Takunki mai ban tsoro. Ƙamshinki hajiya mai haukata maza. Idanki mai firgita samari. Daga ke an gama. Hey!
Hajiya, kwantar da hankalinki, kin ci 2,000 sai kuma wani satin.
Cas da ke Godiya nake Hajjaju.
To, matan arziki sai an jima matan tsiya kuma.
Godiya nake manyan mata. Godiya nake manyan mata, daga ku an gama kwalliya. Allah! Sorry fa.
Ni ban san dalilin da ya sanya kike zuga wannan yarinyar ba. Sai wani fasa mata kai kike, gaba ɗaya ta bi ta raina mutane.
Hajiya, kada ki ga laifina. Ke ma yanzu in na gama maki kitso, sai in maki kirari. Ni da nake biɗan kuɗi. Hajiya, kuɗi ba na fito ne ba.
Ni fa kallon Samiran nan kawai nake yi. Da kun ga gidansu da kun sha mamaki. Gidan ƙasa ne da su, ko rufin girki babu a gidansu, amma idan ta fito titi sai wani iya yi da yanga.
Kun ji ko? Don haka gaba ɗaya na tsani yarinyar nan wallahi ba na son mace mai iya yi.
Ku dai ko dai kishi ne, domin na fuskanci kamshi tana firgita ku. Da ta jiro gidan nan, kowa hankalin shi akan ta yake.
Salamu alaikum.
A'a, amu wa alaikum salam. Manyan mata, manyan mata, maganin ƙanana.
Hajiya Fati.
Bismillah, ku zauna mana.
Ba zama ya kawo mu ba. Ba zama muka zo yi ba wallahi. Zo mu ganki minti ɗaya sai ki dawo.
Lafiya Hajiya Safina?
Lafiyar ne yasa na ce ki zo. Ai yanzu nan za ki dawo, ke dai taso mu ji. Daure ki tashi. Minti ɗaya.
Minti ɗaya kawai, taso.
Da Allah ya haƙuri, ina zuwa ko?
Da Allah ki yi haƙuri.
Ba magana.
Ya haƙuri ko? Bismillah, ku shiga. Magana. To na hana ku shaye-shaye a waje shine kuka shigo min cikin ɗaki? Eh?
Sorry, Hajja Fati. Sorry, kin san ba mu dan hau kan gajimare ba, ba za mu iya tafiya ba. Yes. Sorry,
Ku tashi ku yi waje.
Sorry, Hajja Fati. Yanzu mun yi
Ku yi waje na ce ko?
Bari a nuna muku yadda Samira ƙamshi take tafiya tana yanga. Nayi. Nayi.
To ai kin manta baki da kuma dogon.
Au, na yi kyau kuwa? Na yi ko ban yi kyau ba?
Mummunan abu ne ya faru, shine muka zo neman taimakon ki, Hajiya.
Ai kar ku damu. Kun san ni na zama kaman 'yar uwarku. Ba abin da ba zan iya taimaka muku ba.
Mun ji daɗin bayanin ki sosai, wannan ya nuna mana muna da tabbacin goyon baya 100% a cikin wannan al'amarin. Kamar yadda kika sani, Safna har yanzu tana cikin matsala da tashin hankali tun da aka auro matan nan. Abu ya zo kamar da sauƙi, yana tafiya a hankali, amma yanzu abu duk.